أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine darasinmu na 13 a littafi mai albarka Sahihul Bukhari, inda za mu tashi akan babun haza babun. Wannan babi ne fadl falalan man allama, wanda ya sani, man allama, wanda ya san ilimi, wa allama kuma ya sanar. Wannan kenan. حدثنا محمد بن الآلاء قال يا فدا حدثنا حماد بن أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم. An so ga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, bayan isnadi da ya karanto, kala sai fada masalu ma ba asanallahu bihi min al-huda. Annabi ya ce misalin abin da Allah ya aiko da shi min al-huda na shari'a, wal ilmin da ilimi, kamar salal ghaisi. Annabi ya ce kamar misalin girgije ne asaba arlan da ya samu ƙasa, fakana min hanaqiyatun, a cikin ƙasar nan akwai mai tsarki, kabilatul ma'a, ta karɓi ruwa. Wannan kenan. Fa ambatat al khala'u, sai ta tsirar da makiyaya, wal ushubin da tsire-tsire, alkasira mai yawa. Wa kanat minha ajadibu, a cikin ta kuma akwai fari, amsakatul ma'a, wanda yake akwai fako wanda amsakatul ma'a ta kama ruwa. Fa nafa Allahu bi hannasu, fa nafa Allahu bi hannasa, Allah ya amfana da mutane da ita. Fa sharibu, suka sha wannan ruwa, wasu ku suka shayar, wa zara'u, suka shuka. Wa sabar min ha da'ifatun ukra, shi kuma wannan ruwa ya samu wata jama'a daban, inna ya samu wata ƙasa daban, inna ma hiya i'anu, wanda ita kan ƙasan fako ne, la tumsiku ma an bata iya riƙe ruwa, wala tambitu khala an bata iya tsirar da wani makiyaya. Fa kazalika, haka nan misalin man faqaha, wanda ya sami ilimin fiqh fi dinillahi, a cikin addinin Allah, wa nafa'ahu ma ba'athanallahu bihi, Allah ya amfani da shi da abin da ya aiko da shi, fa alima, ya sani, wa allama, ya sanar. Wa masalun man lam yarfa bi zalika rasan, misalin kuma wanda bai ɗauko kansa akan haka ba, wala mai qabala hudallahi, bi an shi shiriya ta Allah ba, allazi rusultu bi, wanda aka aiko da shi, to shi kuma shine kamar misalin wannan fako wanda take kama ruwa. Misalin mumini kenan da misalin munafiki ko kafiri, wanda Allah ya aiko annabi, aka yi wa'azi, aka yi shari'a, aka kawo mai dokoki, da aka yi zajaru, aka yi bushara, aka yi inzari, ya karɓa. Sannan wannan shine misalin mumini. Misalin kuma munafiki fasiki shine kasan fako wanda ba ta kama ruwa. Misalin munafiki kenan, kafiri, wanda wa'azi da inzaru da wa'azantarwa bai amfani da shi. Wannan shine. Ƙala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya faɗa, wato mai Sahihul Bukhari ɗin kenan. Ƙala Ishaqu, Ishaqu ya faɗa, wa kana min da'ifatun, ya zama daga cikin ta akwai jama'u, ayyalatul ma'u, wanda yake taka ruwa, ƙa'un fako ne, ya luhul ma'u, ruwa na ɗaukaka kan shi, wasafsafin da kwari, a rusawi min al'ardi, wanda yake madaidaici da ƙasa, wanda yake maraurayin waje, wurin da yake maraurayi shine safsaf. Babin ya zo na rafa ilimi, ɗaukaka ilimi, wa zuhurul jahili, da bayyanan jahilci. Wa qala Rabi'atu, Rabi'atu ya faɗa, la yanbaghi, bai kamata ba da ahadin ga ɗaya, inda hu shay'un, yana da wani abu, min ilmin, na ilimi, an yi layi a nafsa, ya tozartar da kansa. Bai kamata mutum yana da ilimi ya tozartar da kansa ba. حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث عن أبي التياح عن أنس بن مالك قال فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya faɗa, inna min ashraqis sa'ati, yana daga sharɗin tashi alƙiyama, an yurfa al ilmu, wa ɗaukake ilimi, wa yuthbutul jahlu, a da a tabbatar da jahilci. Za a ɗauke ilimi, jahilci shi zai ta yawa a cikin mafi yawa, zai ta yawa a cikin al'umma. Wa yushrabul kamru, za a sha giya sosai, wai zaharu zina, zina kuma za ta bayyana. Wani yana daga alamar tashi alƙiyama. Allah ya tsare mu. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن أنس قال لو حدثنكم، زنزنت دكو حديثا حديثي، لا يحدثكم أحد بعدي، ɗayan ku wani ba zai zantar da ku bayana. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi kuli yana faɗa, Min ashraɗi sa'ati, yana shirin tashar kiyama, an yi ƙillar ilmu, za a karanta ilimi, wai zaharul jahalu, jahilci za ta bayyana, wai zaharul zina, zina zai bayyana, wata kusarun nisa'u, za a yawaita mata, mata za su yawa, wai ƙillar rijalu, za a karanta mazaje, za a ga mata ba su da yawa a duniya, maza ba su da yawa a duniya, mata ne za su yawa. Hatta ya kuna lika masina imra'atan alqayyimul wahid, za a zo karkin lokacin da za a ga mata 50 za su yi tsaye akan namiji ɗaya, wato mata 50 za su yi ribibi, suna ribibin namiji ɗaya ya aure su. Kaga mun zo gab da wannan lokacin. Ga mata nan sun yawa a kasuwa ko da lokaci, ga su nan. Allah samu dace. Babun ya zama fadilin ilimi, fadalan ilimi. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث قال حدثنا عقيل عن ابن شهاب عن حمزة بن عبد الله بن عمر أن ابن عمر قال فلا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ناجي من الله tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, ya kuli yana faɗa, ya kuli yana faɗa, kala ya faɗa, baina ana na'imun, ya ce ina nan ina bacci, utitu bi qadahin, sai aka zo min da wata ƙwarya labanin ta nono, fasharibtu, sai na sha, hatta inni la arariya, ya ce annabi ya ce ina ganin koshi saboda shan nonon da ne, ina ganin koshi ya kharuju min azfari, yana fita ta kumbana ta akai fana. Sun mauɗitu fadali Umar bin al-Khattabi, ce sai na ba da sauran nonon da na sha din na ba Umar bin al-Khattab. Qalu, sai sahabbai suka faɗa, fa ma awwaltahu ya Rasulullah, ya ka fassara wannan farki? Qala, ya ce al ilmu, ilimi ne. Babu alfataya, fatawa, wa waqifun ala dabbati, za a mutum fatawa yana tsaye akan dabban shi, wa gaira hako wani dabba. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عيسى بن طلحة ابن عبيد الله عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، kaga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, wa kafa ya tsaya fi hajjatul wada'i, a hajjin bankwana, bi Minan, aure Mina, din nasin ya tsaya ga mutane, yas'alunahu, suna tambayin shi. Fa ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo ma annabi, fa qala, ya faɗa, lam ashur, ni ban yi sani ba, fa halaqatu, sai ni aski, qabla an albaha, ban riga na yanka ba, sai ni aski. Fa qala annabi, fa ce izbah, kai yanka, wala harja, babu laifi. Fa ja'a akaru, sai wani mutum ma ya zo, fa qala, ya ce ya rasulullah, lam ashkur, ni ban yi sani ba, fa nahartu, sai na soke taguwa na, qabla an armiya, kafin yin jifa. Qala annabi ce irmi, kai jifa, wala haraja, babu laifi. Fa masu ila nabi sallallahu alaihi wasallam an shay'in, ya ce ba a tambayi annabi ba tsira da amin insha Allah tabbata a gare shi ga wani abu kuddima da ya gabatar, wala ukira, ko jikirta shi, illa qala, sai annabi ya faɗa, if alka, aikata wannan abu, wala haraja, babu laifi. Babun ya zo mana man ajabal fataya, wanda ya ansa mai fatawa, bi isharatul yadi, da ishara da hannu, wa ra'sin, da kai. An tambaye shi amma ya dai ba da ishara da hannu ko da kai. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب قال حدثنا أيوب عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم، kaga manzo Allah jira da min sha Allah tabbata gare shi, su ila an tambaye shi fi hajjatihi, a aikin hajjin sa, fa qala, ya fada, zabatu, ne yanka, qabla an armiya, kafin yin jifa. Fa au ma'a, sai annabi yayi ima'i, bi yadihi, da hannunsa. Qala, ya fada, ya ce wala haraji, babu laifi. Qala, ya fada, halaqatu, na yi aski, qabla an azbaha, kafin in yanka taguwana. Fa au ma'a, sai annabi ishara biyadi, da hannunsa, ya ce wala haraja, babu laifi. حدثنا المكي ابن إبراهيم قال أخبرنا حنظلة ابن أبي سفيان عن سالم قال فدا سمعت أبا هريرة، ناجي أبا هريرة ya anso an annabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata a gare shi. Qala ya fara yuqbilu ilma, za a damƙi ilimi, wai zaharul jahlu, jahilci kuma zai bayyana, wal fitanu, da fitina, wai ƙasar haraji, kunci zai yawa. To kaga wannan alamar tashar kiyama gashi mun bayyana, ya bayyana a cikin mu, ilimi an ɗauke shi, jahilci yayi yawa, ga fitintunu sun yawa, ga kunci, damuwa duk ya damu mutane. Wannan kenan. To duka yana daga alamar tashar kiyama. Kuma duka waɗannan tambayoyi da aka wa annabi a wannan tsayuwa da yi a hajjin bankwana da annabi Amina, duk a tambaye shi, to ya rasulullah, wannan ya ce to na yi aski ban yi jifa ba, annabi ya ce babu komai. Wannan ban yi yanka ba, wannan kuma ya tambaye annabi ya ce na soke taguwa na kafin in jifa, duka annabi ya ce babu komai. Wannan kenan. A yuqbilul ilma, ila aka faɗa, ya rasulullah, manzo Allah, wa mal haraju, menene kunci? Fa qala, faɗa, haka za bi yadihi, sai haka da hannunsa, fa harrafa ha, sai ya buɗe da ita, ka annahu yuridul qatla, kamar yana nufin kisa kenan.
Za kisa zai yawa. To kaga alaman inda muka zo a ƙarshe tashi alƙiyama kenan, yanzu duk inda ka je kisa ake. To kaga wannan shine maganar da Annabi ke faɗi. Wannan hadisi kaga ingantacce ne. Ƙarshen ilimi za a duniya, za a ɗauki ilimi, jahilci zai yawa, kisa zai yawa. To kaga yanzu in ka duba, jahilci ita ce tafi yawa a cikin al'umma, ilimi ya yi ƙaranci, sannan kuma kisa ya yawa. Duk inda ka je kisa ne, birni da ƙauye kisa, kisa, kisa. Allah ya kiyaye. حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا هشام عن فاطمة عن أسماء قالت تفدا أتيت عائشة ناجي وعن عائشة وهي تصلي تنا صلى فقلت نفدا ما شأن الناس me sha'anin mutane? Fa asharat ishara ila sama zuwa sama, fa idan nasu sai ga mutane kiyamun suna tsaye. Fa qalat ta fada tace subhanallahi, sarki ya tabbata ga Allah. Qultu na fada ayatun aya ce? Fa ashara sai ta ishara bi rasa da kanta ai na'am. Qumtu sai ni miƙe hatta tajalani ligashu har su ma ta zake min. Faj'altu na haɗu usabbu ala rasi ma ana sa mu ruwa kaina. Fahimidallaha na gode ma Allah azza wa jalla mai girma ɗaukaka annabi sallallahu alaihi wasallam, na kuma gode manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa asna alaihi ne ya abu a gare shi, wa asna alaihi ya yabo a gare shi. Sun makala ya faɗa ma min shay'in babu wani abu lam akun da ban zamo uritu an nuna mun shi ba illa ra'aitu sai na gan shi fi makami a wannan bigire nawa. Babu wani abun da da ba a nuna mun shi ba sai an nuna mun a wannan matsayina, a wannan mazauni da nake. Hatal jannatu annabi ce hal janna wan narun da wuta duka nuna mu annabi. Wa wuya ilayya annabi ya ce amman wa an yi wahayi a gare ni annakum cewa ku tubtanuna za a jarabce ku fi kuburku a kabarinku misala a nan kusa au qariba ko a nan kusa. La adiri ban yi sani ba ayya zalika wanne ya faɗa, ya faɗa misala ne au qariba. Qalat asma'u, asma'u ta faɗa min fitnatil masih Dajjal, za a jarabce ku da fitnar masih Dajjal. Yuqalu ana faɗa ma ilmuka bi hadha rajulu, me ya sanin ka rasulullah da wannan mutumin shi Dajjal? Fa ammal mu'minu amma mu'mini aw al muqinu ko mu wanda ya kankanci. La adiri ya ce ni ban yi sani bi ayyihima wanne ne shi su ta faɗa. Asma'u bai san wanne ne asma'u ta faɗa ba, ta ce fa ammal mu'min ne ko ammal muqinu, kaga shakkul rawi ke. Fa yaqulu sai ya ce huwa muhammadin, wannan muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'ana ya zo mana bil bayyinatin da shiriya wal huda da shiriya. Fa ajabna sai muka karɓa wata bana kuma muka bi huwa muhammadin sallallahu alaihi wasallam zai faɗi muhammadin salasan su uku. Fa yuqalu sai ya faɗa, sai a faɗa a ce nan kai bacci salihan na gware da alimna mun sani in kunta alamu kinan bi kai da mun kai sakankance da shi. Wa Ammar munafiqu amma munafiki awul murtabu ko mai kwankwanto sai ya faɗa ya ce la adri ban yi sani ba ayi zalika wanne ne da wannan kalar afad asma'u ya ce bai sani ba. Wa Ammar munafiqu ta faɗa awul murtabu kaga shakkul larawi kenan, shi mai ruwa yana kwankwanto cikin wannan kalma guda biyu wanne ya ta faɗa, kamar yadda ya kwankwanto a can kalmar farko fa Ammar mu'minu awul mu'minu. Qala asma'u, asma'u ta faɗa fa yaqulu sai faɗa la adri ni ban sani ba samitun nasa na ji mutane yaquluna suna faɗa shay'an wani abu fa qultu sai na faɗi shi. Shi munafiki a haka za a jarabce shi a kabari, in aka tambaye shi ba zai yi amsawa ba sai dai kama cewa ya ji kaza ana faɗin kaza sai ya yi amfani da kaza. Wannan kenan. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Wannan shine darasinmu na ƙarshen darasinmu na 13 ana littafi mai albarka Sahihul Bukhari. Sai Allah ya kai mu darasi na gaba inda za mu tashi a babun tahrilun nabi sallallahu alaihi wasallam wa da Abdul Qaisi ala an yahfazul imana wal ilma wa yakburu man wara'ahum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.